Mutanen gida, sunana Hajiya Bilkisu, ni Yorubawa ne, na zo daga ƙasa Ekiti. Ni ce shugaba mata masu ba da maganin gargajiya a garinmu a Ekiti. Ni ce Erelu of Kota Ekiti. An bani wannan babban sarauta a garina ne satin da ya wuce. To, alhamdulillah, mun gode Allah. Kuma na gode wa mamana wanda na gada wannan aiki a hannunta domin taimako al'umma. Mutanen gida, kuna kalle ni, na gaya muku sunana Hajiya Bilkisu ne. Mutanen Kano sun san ni sosai da kawai surrounding sun san ni sosai. Ni ba Bahaushe ba, ni Yorubawa ne, ina ji Hausa ne. To, ina son faɗa muku abubuwa da yawa. Za ku iya ku tuntube mu akan lamba wayoyi na wanda yake tafiya akan akwatin talabishin naku. Ina so mu yi magana da yawa akan abubuwa wanda yake damu mace da namiji a gida, wanda an yi, an yi, amma ba a samu dace ba. Allah shine yake ba da dace, ba Hajiya Bilkisu ba, saboda ni ba Allah ba. Kin gani abubuwa da yawa, za ki gani mace da yawa haka suna zuwa bayan gida mara tsafta, wanda ana doka cututtuka iri-iri a wurin. In an doka iri wannan cuta, yana jawo abubuwa da yawa a jikin mace. Kamar ni mace, kamar ni, ku saurare ni, ku ji ni sosai. In kin kamu wannan cuta wanda nike magana, za ki gani cewa bayan kwana 3 ko 4 kin amfani da bayan gida mara tsafta haka, sai ki gani kuma kina jin ciwon mara haka mai tsanani haka. Ko kowane lokacin za ki yi bakon wata, sai ki dinga jin ciwon mara, ciwon baya. Kuma za ki gani bakon wata ma ba zai fita inda ya kamata ba. Maybe da kina sami, kina gani shi kwana 5, sai ki gani abun kuma ya zo ya dawo kwana 1 ko 2. Iri wannan abun bai dace ba. Ku tuntube ni akan lambobi wayata, insha Allah za mu ba ku amsa. Kuma to, kan gani wai su haka, sai ki gani mace wanda ya kamo iri wannan cutar sanyin maran da nike magana da shi, sai ki gani in ya yi aure, da shi da namiji sun yi aure, ba za a samu albarka aure ba, ba za a samu karuwa ba, ba rabo. Mun san Allah ne yake ba da shi, amma akwai abubuwa wanda zai iya jawo a samu rashin samun haihuwa. Kamar mutum ya kamo iri wannan ciwon sanyi ya daidai a jikin shi, ko mace ko namiji, yana jawo iri wannan cuta a jikin shi, wanda za a yi aure ba za a samu rabo ba. In wani abu ya faru, akwai alamomin da za ka dinga ji a jikinka ko a jikinki. Za ki gani kai mace, in za ki yi bakon wata, sai ki gani kina jin ciwon mara, ciwon baya. Wani lokaci sai ki dinga gani abu yana yawo a cikinki kamar da, kuma ba da ba ne. Na gaya miki Allah ne yake ba da komi da komi, ba Hajiya Bilkisu ba. Kuma na gaya muku na gada wani aiki ne a hannun mamana, wanda har yanzu har gobe yana nan a gari Ekiti. In an kawo mun aiki ya gagara ƙarfi na, ina kira mamana, su kwastoma na sun sani haka nike yi. Kuma kun zo za ku gani kwastomomi da yawa wanda sun riga sun sha maganin mu, kuma suna zuwa suna gode wa Allah. Za ki gani kwastoma suna shiga sosai. Za ki gani waisu kuma suna zuwa ma su karɓa ma waisu a sha domin sun ji daɗi maganin mu. Kai mace wanda kina jira Allah ya baki rabo, kuma kina gani kin masa mama, kina gani ruwa yana fita, iri wannan bai dace ba, saboda ba jego kike ba, kuma ba ciki kike ba, iri wannan abun bai dace ba. Ko ke wanda kuma bayan wasa da mai gida, ki gani duka ruwan ya fita waje, iri wannan ba kyau. A zo a same mu. Yanzu muna cikin baje koli a garin Kano, muna cikin baje koli wanda yake ci a Shataletale Roundabout Haji Camp. In an zo Shataletale Roundabout Haji Camp, a tambaya ko a kira lambobi wayata, za a same ni. Kai wanda kuma in za ki yi bakon wata, da kina yin shi kwana 5 ko kwana 3 yana zuwa daidai, ba wari yake ba, ba fita da ruwa-ruwa yake ba, yana zuwa tas da tsafta. Amma sai yanzu kin gani in za ki yi bakon wata, za ki gani bakon wata kwana 10 ma bai tsaya ba. Akwai wasu wanda za su ce har wata ɗaya suna cikin bakon wata. Iri wannan bai dace ba, bai kamata ba.
Hajiya Bilkisu mai magani, ga mai magani.
Yawwa, ranka ya daɗe, mun ga ka shiga rumfa Hajiya Bilkisu mai magani. Magani kai ma ka je ka karɓo?
Mun gode Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Ni da na zo nan rumfa Hajiya Bilkisu yau, Ba yau muka fara zuwa ba, mun ta zuwa, mun ta zuwa. Wannan bukatan da kuka gani na kawo yau ba ma nawa ba ne ba, dan ni Allah ya biya mun buƙata na ta wajenta. Wannan abokina ne, shi ma yake da buƙata. Muka zo mu karɓar mai magani da yake yana wajen aiki, kuma ni ne na kawo shi nan, kuma ni na san mahimmancin maganin da zan karɓa nan. Shi yasa ni ma na zo da kaina in sake karɓan wa wani wannan maganin in kai a gida su je su ji daɗin, dan domin in lokaci ya zo wasu ma suna buƙata, su ma sai su je su karɓa, su zo nan rumfa Hajiya Bilkisu su zo su karɓa, rumfa na lamba 8 a wannan baje kolin da ake yi na magunguna gaba ɗaya.
To Allah ya ba da lafiya.
Amin, Yawwa.
sauka lafiya.
Kamar da na gaya muku, na ce shago Hajiya Bilkisu yana nan a Zungeru Road. In ba ku gane wajen baje koli ba, ku zo Zungeru Road wajen Hajj Camp Roundabout. In ku zo Hajj Camp Roundabout, za ku tambaya ku ce za ku je shago Hajiya Bilkisu, tun da sunanmu ba ɓoye yake ba a nan garin Kano. Ko kuma mutanen Jos za su samu gani shago Hajiya Bilkisu a nan Polo Roundabout. In an zo Shataletale Polo Roundabout, a kira ko a nema NEPA office. Muna daura da NEPA office ne, kusa da roundabout Polo office. Kuma mutanen Suleja za su samu shago Hajiya Bilkisu a nan Maje, Maje a Suleja. In kun zo police station Maje, ku ce ma masu okada wurin za ku je gida Hajiya Bilkisu, za a kawo ku gidana insha Allah. Mutanen Saudiya za su samu gani shago Hajiya Bilkisu a Shara 80 Bawadi kenan, wuri wanda masu gasir siyara wajen da suke. In kun tambaya shago Hajiya Bilkisu, za a nuna muku wurin da muke. Kuma muna nan a Pretoria, a Central South Africa, wanda suna kasan waje kenan, wanda suna South Africa za su iya su samu shago Hajiya Bilkisu a nan. Sunanmu ya je ko ina. Allah ya ba mu suna. Mun san ba mu ne mai magani ba, Allah shi ne mai magani, mu mai bayarwa ne. Kamar yadda na gaya muku, kai mace wanda za ki yi bakon wata yana zuba da yawa, yana fita da kamar zare-zare da nama-nama haka, irin wannan abun bai dace ba. Ko wanda ka je ka yi gwaji, wanda kuma an ce bakin mahaifa ya toshe, iri wannan abun za ki gani kai da mai gida bayan wasa duka komi abun da ya zuba zai fita waje. Iri wannan abun bai dace ba. Ko an ce akwai ruwa a bakin mahaifa ko a cikin mahaifa, ana cewa akwai ruwa ya taru a wurin, ovarian cyst, a zo a same mu. Insha Allah za ku gode wa Allah. Na gaya muku, ni mai bayarwa magani ne, Allah shi ne mai magani. Shi sa kullum kenan inda ina cikin program haka, ina cewa ba ni da wani ƙarfi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ba ni ne nike yin ba, Allah shi ne yake yi. Ni kawai ina yi ne saboda tun da ina karama shi ne na gani mamana tana yi wannan aikin. Tana yi, na gani mutane sun sha zuwa daga kasa waje ko ina suna zuwa. Mu muna kauye ne a Ekiti a lokaci, kuma mama na bai yi makaranta ba, amma aiki maganinta ya kai sunanta ko ina, mutane suna zuwa. Wani lokaci sai ki gani mace da namiji in sun zo haka, matan zan gani kawai tana kuka, tana yi ma mama na magana. To ni kuma lokacin karama nake, zan gani tana kuka, amma wannan kuka ba dame mama na. Kawai mama na zai tashi ta ce, "Bilkisu, zo mu zo mu diba musu magani." Sai ta nuna mu gashi wannan da wannan in an hada shi zai yi maganin wannan, wannan da wannan in an hada shi zai yi maganin wannan. Saboda na gani kai ma in kin yi girma, wani aiki shine Allah ya sa za ki yi. To tun lokacin ne na fara ina yi, wanda kuma akwai wasu wanda haihuwa ne suna so. Akwai miya wanda mama na zai ce, "Oya Bilkisu, ki diba wannan ganye, a kawo kifi a dafa musu da tukunya." Ana dafa musu suna ci. Abin da ya bani sha'awa ma, ba magana cewa saboda ni a lokacin da nike gani mama na yana yi, ni ina gani kamar wannan aiki zan iya, ba na ma so, saboda na fi so ma in yi doctor na Turawa. Amma to mama na ya ce wannan shine Allah ya ce in na mutu ke ne za ki yi Taking over, ban san Hausa wannan ba. Kai ne za ki shi gaba, kai ne za ki shi gaba. So alhamdulillah, kuma tun da nike yin shi na gode wa Allah. Ni abun da ya bani sha'awa kenan, saboda wanda suna son haihuwa mostly in sun zo waje mama na da kuka, na ga za su dawo bayan wata 9 ko shekara 1 suna dawo da dariya, suna kawo mana gift, suna kawo mana saraba. Wannan abun ya bani daɗi lokacin da ina karama. So na gani mutane in sun zo da dariya din kuma ya bani sha'awa. Ni ma wannan aiki wanda mama na yana yi, wanda yake ba masu kuka dariya, ni ma ina so in yi shi. Kuma na same ta, me ya sirri wannan abu? Sai ta ce ki buɗe idonki, ki sa ido a ciki, ke ma za ki yi zama mai iya sosai. Kuma alhamdulillah rabbil alamin, tun da na sa ido, tun da nike yi, ina gani aiki ya fi ƙarfina, ina kira mamana kuma tana ansa. Mutane sun sani, suna zuwa suna gode wa Allah. Na gaya muku shago na a nan Kano yana na a Zungeru Road, kusa da Shataletale Roundabout, Hajj Camp, a Jos Polo Roundabout, kuma a Suleja muna Maje. To bari in gaya muku, namiji kuma akwai, kuma ba mace kawai ne yana samu damuwa haihuwa ba, namiji ma haka. Wani lokaci kai namiji wanda baka iya biya buƙatar iyalinka, iri wannan abun bai dace ba. Za ki gani wasu kuma an je an yi gwaji, za a ce mani nasu sun samu ƙarancin mani. Akwai kuma wasu wanda ƙwayoyi halitta a cikin manin ma ya mutu kwata-kwata, azoospermia kenan. Iri wannan abun bai zai iya, iri wannan namiji bai zai iya ya ba mace ciki ba. Kuma alhamdulillah akwai magunguna wanda za a sha, kuma insha Allah za a gode wa Allah. Akwai kuma wasu wanda ba su iya tafiya wurin nisa, za su dinga jin ciwon kafa haka, a zo akwai maganin shi. Kai wanda kuma in ka je bayi kina gani dubura yana fita da jini, kina bayi, iri wannan abu bai dace ba. Yana sa namiji ma bai zai yi kamar daidai inda ya kamata ba. Kai wanda baka samu isasshen bacci saboda kana da hawan jini, ko kuma wanda kana da suga. Kuma akwai wasu wanda kuma za ki gani suna magana a cikin mutane, bakinsu zai dinga wari ko jikinsu ya dinga wari. Ba cewa ba su a wanka ba ko ba su a goge bakinsu ba ne, wannan daga ciki ne. Akwai kuma wasu wanda ba su a iya su ci abun barkono ko abun tsami, iri wannan bai dace ba. Kana tafiya kana gajiya da wuri, kowane lokaci kana shan kishin ruwa, kana jin kullum, iri wannan abun bai dace ba. Kai mace kamar ni wanda kina da matsala akan mama, a zo akwai maganin su, insha Allah za a gode wa Allah. Kai namiji in ka zo, mai gidana yana tare da ni kullum a shago, mai gidana zai salame ka. Kuma ni mace ni ne za ku gani. Kuma na gaya muku, kar ku manta da wurare wanda muna da shagunan mu. Muna a Kano, muna nan a Zungeru Road, ko ku kira lamba wayoyin mu. Kuma a Jos muna Shataletale Polo Roundabout, ko kuma a Suleja muna nan a Maje. In kun zo za ku gode wa Allah, kamar inda nike fada muku kullum. A daidai ana yi, shaida gaskiya. Sunana Hajiya Bilkisu, mai maganin gargajiya, Erelu of Kota. Sai
Hajiya